Kai ne silar bijirewar yaronka. Wato ba daidai bane ba ka ringa zargin yaro akan abubuwan da yake aikatawa, alhalin kai ne ka gaza tun daga gida. Yaro bai taɓa zama wato ainihin mai laifi ba, sai dai idan kai uba kai ne ka gaza a cikin lamarin ba da tarbiyya. Wato yaro kamar farin takarda ne, abin da ka rubuta masa a kai shine abin da zai karanta. Idan ka zuba masa ilimi da addini, zai tashi cikin tsoron Allah da biyayya da kuma bin na gaba da shi. Amma kuma idan ka bar shi da duniya, wato ka bar shi da duniya, ka bar shi da ainihin wayan hannu, ka bar sa da gyaran kawai duniya ne za ta gyara masa tarbiyyarsa, wato da fina-finai da sauran abubuwa na zamani da ya zo da shi, to ko da ya bijire, kada ka yi mamakin wannan, saboda kai ne ka ba da gudunmuwa, kai ne ka ba da gudunmuwa 100% wajen bijirewarsa. Amma a yau iyaye suna ganin cewa a in yaro ya bijire, wato shine bai tsaya ya abin da ya kamata ba, alhalin tun daga gida kai ne ka fara haddasa wannan abubuwan. Kowane yaro da ka gani a rayuwa yana wato ainihin da wanda aka haifa, ana haifansa ne akan fitra, wato yana tashi ne akan tushe na gaskiya. Sai iyayensa, idan iyayensa suka zama na cewa su gafalallu ne ko kuma ba su iya ba da tarbiyya ba, waɗannan iyayen su ne suke lalata wannan yaro. Amma kowane yaro da kaga an haifa, yaro ne mai wato ainihin bin iyaye, haka Ubangiji ya baka shi fari tas. Sai dai idan kai ne ka zo ka wato gaza gurin ba da tarbiyya, to wannan laifin ka ne, laifin ka ne. Ka tsaya iya tsayawarka wajen ganin cewa ka ba shi tarbiyya. Idan ka ga yaro ya balle, to Allah ya riga da ya gani ka yi iya bakin ƙoƙarin ka, ka yi iyayenka. Ga wasu tambaya, in dai kai uba ne, ka tsaya ka tambayi kanka, ko kuma zan tambaye ka waɗannan tambayoyi guda huɗu. Tambaya ne guda huɗu, ka tambayi kanka. Na farko, shin a rayuwarka gabaki ɗaya da kai tare da kai da iyalanka, shin ka taɓa kiransu, ko da ɗaya ne daga ciki, ka koya masa yadda ake sallah? Ko kuma ka taɓa kiransu ka buɗe musu Ƙur'ani, yau ku karanta Ƙur'ani da kai da shi, yana yi kana nuna masa, kana ce masa ga shi saƙo da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka taɓa? Ko kai ka dukufa ne kawai zuwa nema musu duniya, abinci, sutura da sauransu? Wannan tambaya shi ne na farko. Shin a harkan addini ka taɓa wato a kiran ɗanka, kun zauna ka nuna masa cewa a zina ko kuma aikin alfasha, wannan irin waɗannan aikin zai kashe wuta? Ka taɓa nusar da shi kan cewa rashin sallah da yake yi ko